Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan littafi
Zafin Kishi, kashi na 13.
Wanda yau muke cikin kashi na 13. A cikin wata na huɗu ne kuma gidan ya tsinci kai da faruwar abin alajabi na bayyanar cikin jikin Salima. Tun daga lokacin da Hajara ta saka ta wannan tuwo bata sake yi ba, don ita ma ba wani son shi take ba. Amma cikin wata 2 da suka wuce sai ta samu kanta da son tuwon, ta samu canjin ɗanɗano a bakinta. Abinci mai da yaji ne kada yake yi mata daɗi. Umar ta faɗa ya siyo mata kayan tuwo, sai take yin na iya cikinta ita da Umma. Kullum da daddare da safe ma ta karya da shi. Ranar Umma ta ce mata, "Wai ni Salima, dama haka ake yin tuwo san babu daddawa?" Ta yi murmushi ta ce, "Ai bai siyo ba, kuma ina saka citta." Umma ta ce, "A'a, ku dai yaran zamani ba ku san muhimmancin daddawar ba ne. Matsayin citta daban nata daban. Gashi na jiya da na fita na taho mana da ita, ki dinga saka wadatacciya a miya, za ki ji yadda za ta yi daɗi." Salima ta karɓa ta mata godiya. To a ranar ta fita unguwa, don haka ta yi daren girki. An idar da sallar isha'i tana kicin tana aikin tuwon da kamar ya zame mata farilla. Umar yana kicin ɗin yana haska mata fitila yana taya ta fira. Kamshin tafashasshiyar miyar ya daki hancinta. Nan take cikin ta yi hautsi ne. Ta fito da gudu tana shiga mai. Umar ya bi taro ɗaya yana yi mata sannu. Ya taimaka mata ta gyara wajen. Sai dai tana komawa don kaɗa miyar ta sake fitowa da sabon amai. Sai kawai ta koma ɗaki. Hajara dai bata san wainar da ake toya ba. Tana zaune a falo tana kallo ta ga sun shigo yana wani rirriƙe Salimar. Sai ta ce su koma ɗaki. Hajara da bata san wainar da ake toya ba. Tana zaune a falo tana kallo ta ga sun shigo yana wani rirriƙe Salimar. Ta haɗa gira tana cewa, "Ƙalau kuwa?" Ya zauna da ita yana cewa, "Wallahi ba ta da lafiya, sai amai take yi. Don Allah je ki kaɗa mata miya, tuwo take yi." "Amai kuma?" Hajara ta tambaya da mamaki. Ta ce, "Na ga lafiya ƙalau ta bar gidan nan ta da lafiya." Ya ce, "Ai na ga tana da ƙarfin hali, ƙila dama ba ta da lafiya, dauriya kawai ta yi." Hajara ta kalle ta ta ce, "Ina ne yake miki ciwo?" Ta girgiza mata kai alamar babu. Umar ya ce, "Je ki dai ki ƙarasa mata don Allah, gobe sai mu je asibiti." Hajara ta fita gaban da na faɗuwa duk da ta yarda da malam. Ta gama miyar sai ta zubo tuwon ta kawo mata. Salima tana jin ƙamshin miyar ta ji zuciyarta ta fara tashi. Ta tashi za ta bar falon tana cewa, "Ƙamshin miyar nan ne yake saka ni aman." Ta shige cikin ɗakinta. Umar ya bi bayanta. Wani tashin hankali ya darawa Hajara. Har ta saki kwanon hannunta ya fashe, tuwon ya zube. Ta zauna jagab tana dafa zuciyarta. Ta daɗe a haka kafin ta samar wa kanta mafita. Tana gyara inda ta yi barin Umar ya fito. Ta ce, "Ina za ka je, ko magani za ka siyo mata?" Ya ce, "A'a, tuwo ta ce na kawo Umma." Ta ce, "Oke, amma don Allah ba sai ka faɗa mata ba ta da lafiya ba, kar ta shiga damuwa." Ya ce, "To shi kenan," ya fita. Washe gari da sassafe Hajara ta tashi ta haɗa musu abin karyawa. Ta ce Salima ba sai ta yi ba. Hajara ta riga su barin dining ɗin. Sai gani suka ta fito da shirinta har da mayafi da jaka. A mamaki Umar ya ce, "Ina zaki?" Ta ce, "Asibiti mana. Ka tafi kasuwar ka, ni sai na raka ta." Ransa bai so ba ya ce, "To mu je duka mana." Ta ce, "Don Allah ka tafi. Idan ma zaton da ake ya tabbata zan kira ka ne maka albishir." Ya murmushi ya bata kuɗi ya ce yana jiran wayarta. Salima tana gama karya ta yi wanka ta fito suka tafi asibiti. Hajara a ranta ta gama tsara yadda za ta yi idan har cikin ya tabbata. To bayan gwaje-gwaje aka tabbatar da Salima tana da ciki na wata 2. Hankalin Hajara ya tashi. Ta kasa dauriya ko farin cikin ƙarya ne ta nuna, sai ma ta ji kamar ta shaƙi Salima ta kashe ta saboda ganin yadda yarinya take ta murmushi. Salima ta yi farin ciki sosai saboda zancen Umar kenan Allah ya ba su haihuwa. Yana son haɗa zuri'a tare da ita. ‘Ya'ya ne kawai burinsa a yanzu, ashe za ta cika masa wannan burin. Ta cikin hijabi ta ɗora hannunta a ciki tana shafawa. Bayan sun fito daga asibitin ma sai da Hajara ta tsayar da su a wani shagon sikanin aka yi Salima. Nan ma dai zancen ɗaya ne. Gashi nan har EDD ta gani. Wanda Hajara ta kalli wannan EDD kamar ranar mutuwarta. Suna a daidaita sahu ta kalle ta tace, "Salima, kamar ke ce ‘yar fara a gidanku ko?" Ta girgiza mata kai alamar ta ce, "Ni ce ta biyu, akwai yana Salman." Ta taɓa baki ta ce, "Amma sai ki dinga abu kamar ‘yar fari, dan baki da hankali ke baki san cikin fari ɓoye shi ake ba. Ba a bari kowa ya sani, sai dai a gan shi idan ya girma." Salima ta sunkuyar da kai, Hajara ta ɗora da faɗin, "To buɗe kunnen ki da kyau ki ji ni, dan ba shawara zan baki ba, umarni ne. Wannan cikin sirri ne daga ni sai ke, kar na sake na cikin faɗa Umar kina da ciki. Kawai ki ce masa an ce malaria ce. Sannan ba Umma ba, hatta danginki idan kika sanarwa wani wallahi sai na baki mamaki. Wallahi sai na baki mamaki. Ki ja bakin ki ki shiru, kuma wannan aman da kike ba zan lamanta ba. Tunda tuwo ne ya saka ki aman, daga yau kar ki sake yin shi. Ko Umma ce ta saka ki, idan kika sai ranki ya ɓaci cikin jini." Hawaye sako Salima ta gyaɗa kai alamar ta je. Hajara ta harare ta. A wani kemis suka tsaya ta sa aka haɗa mata magungunan malaria. Har suka ƙarasa gida zuciyarta cunkushe da baƙin ciki. Ji take kamar ta ɓatar da Salimar kar a ƙara Ji take kamar ta ɓatar da Salimar kar a ƙara ganin ta har abada.
Tana shiga Salima ta yi hanyar ɗakin ta. Hajara ta ce, aikin gidan kuma uban wa kika barwa? Ta dawo a sanye ta fara gyara gidan. Hajara ta harɗe a kujera ta kira Umar a waya. Tun ɗazu yake jiran kiran, motsi kaɗan ya kalli wayarsa. Don haka da sauri ya ɗaga yana cewa, uwar gida sarautar mata. Na karkaɗa kunne na ne? Wani sabon haushi ya sake tuƙe ta. Ta soke ajiyar zuciya ta ce, ka kaɗe su da kyau domin kuwa sun yi ƙura yanzu muka dawo. Salima dai malaria ce ta saka ta wannan aman. Ka gani jikina duk yayi sanyi wala har na saka rai. Ya ce kamar an zare masa laka. A sanye ya ce, babu komai. Kar mu damu, rabon yana nan tafi insha Allah. Tana ina? Hajara ta harare ta tace, na saka ta kwanta ko za ta dan samu bacci. Ya ce, to shikenan, sai na dawo. Sai da Salima ta gama gyara ɗakin sannan ta tafi wajen Umma. Umma ta ce, yau na ji ki shiru, yanzu nake shirin leƙa ki na ji ko jikin ne. Ta ce, a'a, na ji sauƙi, makara ne shine nake ƙarasa aikin. Umma ta ce, kuma Umar ya ce zai kai ki asibiti kenan bai kai ki ba? Ta yi maganar da faɗa. Salima sai da ta ɗan duburburce kafin ta ce ya kai ni, au tare muke ya kai ni, au tare muka ce da Anta Hajara aka ce malaria ce, sun bani magani ma. Kamar Umma ya faɗi ta sauke gwarin numfashi, duk a zaton ta ciki ne da yarinyar don tun kafin ta yi aman dama tana lura da yanayinta. A sanye ta ce, to Allah ya sauke ya ƙara lafiya, sai ki kula da shan magani. Suka ci gaba da fira a ranta tana ɗarsa wani zargi. Da daddare Umar ya dawo ya dudduba magungunan ya saka ta a gaba ta sha sannan suka kwanta. Washe gari ya je gaida Umma ta ce masa, ni fa ban yarda yarinyar nan ba ciki ne da ita ba. Me yasa baka kai ta asibiti da kanka ba? Ka haɗa ta da kishiya. Ya shiru yana tunani. Ta ce, to ka ce yau tun safe ta shirya ta je gidansu. Kai kuma an jima ka katse kasuwarka ka je gidan ka ɗauke ta ka kai ta asibiti don mu tabbatar. Idan an ce babu shi kenan sai hankali na kwanta, amma jiya da wasu wasi na kwana. Umar ya ce, to Umma, za a yi hakan. Suna cikin karyawa Hajara ta ce masa yau za ta fita unguwa. Sosai ya ji daɗin hakan. Ya ce wa Salima ita ma ta shirya zai ajiye ta a gida saboda kar a bar ta ita kaɗai. Hajara ta taɓa baki a ɓoye tana kallon Salima. Cikin zumuɗi Salima ta ce ta ƙoshi. Da tashi ta je ta shirya. Tana zaune a falo tana jira ya gama shirya ya fito. Hajara ta zo ta same ta ta ce, ke zumuɗin me kike ne? Za ki je ki faɗa musu kina da ciki ne ko? Ta yi saurin girgiza kai ta ce, ba faɗa zan yi ba. Ta ce, idan ma kin faɗa kin san sauran. Umar bai ajiye ta a gidan ba, kai tsaye asibiti suka wuce. Bata ce masa komai ba, don tana fatan ya gano tana da cikin. Jiyan ta so ta ƙi umarnin Anta Hajara ta sanar masa, amma tsoro ya sa ta kasa. Ana yin guji ko aka yi masa albishir ɗin da ya ji kamar an ba shi aljanna. Wani irin yanayi ya ji shi a ciki na farin ciki ya dinga hamdala. Ram ya riƙe hannun Salima yana jin kamar ya ɗauke ta ya goya. Sun shiga mota ya saka ajiyar zuciya yana sake cewa alhamdulillah, hasashen Umma da ya zama gaskiya. Wani asibiti kuka je jiya suka baku wannan banzan sakamakon? Ita dai Salima murmushi kawai take na jin daɗin ganin za ta zama silar farin cikin mijinta. Ya ɗauki waya ya kira Umma ya mata albishir, ita ma ta cika da farin ciki. Ya kai ta gidan nasu ya ce da magariba zai zo su tafi. Ya tafi kasuwarsa cike da farin ciki. Ƙarfe 10 Hajara ta bar gidan, bata zarce ko ina ba sai gidan ƙawarta Hafsa. Ta kwashe labari tsaf ta zube mata. Hafsa ta ce, ikon Allah, ni ko menene ya samu malam? Haka fa na saka ya mina aiki akan wani mutum da nake bi bashi. Shiru aiki bai ba. Hajara ta ce, aiko sai kashe kanshi kasuwa. Ni kam na gaba haɗa ni zaki da wani ba shi ba. Hafsa ta ce, yanzu wani matakin zaki ɗauka akan cikin? Hajara ta ce, ai zubar da cikin nan shine kaɗai mafita. Don wallahi muddin ina raye Umar ba zai haihu da wata ba. Hafsa ta ce, a'a Hajara, kar ma ki fara wannan tunanin. Don Allah ki yi mijinki adalci, ki ba shi damar samun farin ciki ko sau ɗaya ne. Ni ma fa ina da kishin nan. Amma saboda na san ina tauye mijina haƙƙinsa ta wasu ɓangarori, aikin gana bar shi ya yi aurensa. Tunda yarinya a tafin hannunki take ai magana ta ƙare. Ni ban ga dalilin da zai saka ki ce kar ta haihu ba. Idan fa ba ta haihuwa ƙarshe za su iya rabuwa ya auri wata. Kin san kalar wacce zai auro? Malaman soro muke bi. Idan ya auro miki mai bin bokayen daji ya zaki? Hajara dai shiru zuciyarta tana zafi. Hafsa ta ɗora da faɗin, ni mai son kici ƙawata, shi yasa nake faɗa miki gaskiya, ki bar Allah da ikonsa akan cikin nan, ki bar ta ta haihu, ki ƙyale Umar ya ga jininsa ko sau ɗaya ne a duniya. Hajara ta sauke numfashi ta ce, Hafsa kenan, baki san yadda nake ji ba, wallahi idan yarinyar nan ta haihu tsaf zan iya kashe jaririn. To kin ga gara ma na kashe shi tun a ciki, tun bai fito ba kenan, baranta nasu shaƙu da shi. Kin ga ita ma na taƙaita mata wahalar rainon ciki da haihuwa. Hafsa ta ce, don Allah Hajara. Hajara ta ɗaga mata hannu ta ce, Allah ba za ta haihu ba. Dole cikin nan ya zube a yau ma kuwa. A gaban Hafsa ta yi waya da wata makociyarsu a can unguwar Siya Sani wacce ta kasance nurse. Cikin damuwa ta tsara mata ƙaryar wata ƙanwar mijinta ce da take riƙonta wani saurayi yau da ta ta samu ciki, ta rasa yadda za ta yi da yarinyar, kuma ita ɗin marainiya ce Umma ta ɗauko ta. Idan maganar nan ta fita ciwon zuciyar Umma zai iya tashi, za ma ta iya rasa ranta. Babban tashin hankalin an saka ranar auren yarinyar kuma ba da wanda ya cikin ba. Ta yi ta roƙon nurse ta taimaka mata ta rubuta mata maganin zubar da ciki. Matar ta faɗa mata hatsarinsa, Hajara ta ce ta amince, za su haɗa da addu'a.
Ta ce mata da yamma za ta siyo sai ta zo ta karɓa. Tana gidan Hafsa har la'asar, sai da matar ta kira sannan ta yi wa Hafsa sallama ta tafi. Ita ma Hafsa jikinta duk ya sanyi, san bata so zubar da cikin ba. Hajara ta karɓi maganin, ko gidan yayan Sani bata shiga ba ta wuce gidanta. Ta tara har lokacin Salima bata dawo ba. Ta kalli sashen Umma da harara, ta manta rabon da ta shiga ta gaishe ta ma. Ɗakinta ta shiga ta ɓoye maganin. Ta fito ta shiga kicin don yau ita ce da girki. Bayan magariba ta gama komai ta yi wanka, tana zaune a falo ta ji dawowarsu. Ta kafa Umar da ido tana neman dalilin murmushin da ya shigo da shi. Ta yi wa Salima kallon zargi. Sumi sumi ta shige ɗakinta. Umar ya yar dariya yana cewa, kar dai kunya kike ji Salima. Gaban Hajara ya faɗi ta ce, menene zai sa ta jin kunya ta? Ya ce, albishirinki. Ba zan ma iya jira ki ci goro ba, ashe dai Salima ciki ne da ita. Hajara, burinmu ya cika, za mu ga ɗanmu wanda nake fatan ya zama fitila mai haske, ya cike mana gurbin da muka rasa na farin ciki ta fannin iyali. Wani dunkulallen abu mai tauri ya tsaya mata makoshi, sai ta kasa danna bakin cikinta har ya lura da haka. Sai a sannan ne kuma ya tuna zai iya yiwuwa ta damu tunda ta tabbata rashin haihuwa daga gare ta ne, sannan kuma kishi ma zai iya shigowa ciki. Ya zauna ya kama hannunta wanda ta ji shi shu kamar wuta. Ya sanya murya ce, Hajara, ki yi haƙuri don Allah, kada wannan ya saka ki a damuwa, farin ciki ya kamata ki. Na faɗa miki ɗana naki ne, sannan tana haihuwa ke zan bawa. Ta ɗauke ƙwallon da ta sako mata tana saita kanta ta ce, ba baƙin ciki nake ba Umar, ina taya mu murnar samun cikar buri. Sai dai ka san koya ne zan damu tunda ya tabbata ni ce ba na haihuwa ba kai ba, ina fargaba ka rabu da ni nan gaba. Ya ce, ni ban san sau nawa zan yi miki rantsuwa akan wannan ba, ba sai na ɓata bakina ba, lokaci zai tabbatar miki da komai. Daga haka ya fita ya tafi ɗakin Umma. Hajara ta bi shi da kallo cikin ƙunar rai. A zuciyarta ta ayyana dole ma a rasa cikin nan, don wannan rawar kafar da ta ga yana yi ta sake tsorata sosai. Sosai Umma ta nuna masa farin ciki, ta yi masa gargaɗin kula da Salima sosai. Farko ma ce ta yi ta dawo ɗakinta da zama. Umar ya ce mata ai yanzu ma tunda a nan take wuni ba matsala. Haka suka yi kwanan farin ciki, saɓanin Hajara da baccin ma rabi da rabi take yin sa. Washe gare da safe Umar ya fita, Salima ta gama aikin gida ta fito za ta tafi ɗakin Umma. Hajara ta kira ta ce, Salima, kenan baki ji gargaɗin da na yi miki ba sai da kika faɗa masa gina da ciki ko? Salima ta sun koyar da kai ta ce, wallahi an ta Hajara ban faɗa masa komai ba, kawai gani ne ya kai ni asibiti. Ta ce, to ai ku kin kashe kanki. Ni fa so ne ya saka ne miki hakan. So ne a ce sai cikin ya girma sosai sannan za a sani. Kin san dalili? Da girgiza kai alamar ha. Hajara ta ce, na san za ki kalli magana ta wata iri, amma wallahi Salima tsantsar gaskiya zan faɗa miki, ki buɗe kunnen ki da kyau ki ji. Kin ga Umar, Umma ke da duk wasu dangin su dukkan su mayu ne. Salima ta zaro ido a razana ta ce, anti mayu kuma? Hajara ta ce, ƙwarai kuwa, wallahi mayu ne. Ni fa sai da zama ya zama sannan na gane. Sau shida ina samun ciki. Wannan makira tsohuwar tana lashewa, sai dai kawai na waye gari da zubewar ciki. Da suka ga na daina samu sai suka cinye mahaifar baki ɗaya. Yanzu haka zancen da nake miki ina sun cinye ta. Saboda haka suke so ya auro wata su ci gaba da samun ɗan tayin da za su dinga lashewa. Kin ga ko yanzu kin shiga kobar su. Idan kika lura bana shiga ɗakin waccan tsohuwar barantana na gaishe ta. Kin ga ta ɗauki mataki saboda ta san na gane wace ce ita. Yanzu za ta ga ta sake janki a jiki, da haka za ta lashe miki ɗan. Kin ga tunda ke ce mai kai mata abinci dole ki kula. Yanzu dai addu'a ce mafitar. Wani tsoro ya shiga Salima. Kirjinta ya dinga bugawa kamar ana daka. Ta zauna jabar a ƙasa. Tana tunani. Hajara ta ce, ba gaishe da zaki je ba? Jiki abinki. Salima ta ce, na fasa. Anti ina ga na daina shiga ɗakin ta kawai sai na haihu. Hajara ta ce, yau baki shiga ba? Ta ce, na je na kai mata abinci. Hajara ta ce, ahab. A sai ki jira zuwan ciwon mara daga yanzu zuwa kowane lokaci don har ta lashe ki. Salima ta ɗora hannu a cikin ta cikin firgici. Hajara ta ce, wannan ya zama sirri. Don wallahi muddin kika faɗa wani zancen ya fito, kada ma ki kama sunana. Kuma kin san ba za su bar ki ba. Ke uwarki ma sai sun kai ta ƙasa don kar asirin su ya tono. Salima ta gyaɗa kai, Hajara ta shige ɗakinta. Wajen 12 ta fito ta ga babu Salima a falo, ta leƙa ɗakinta ta ganta da ƙungune cikin bargo. Bata taɓa shiga ɗakin ba sai yau. Ta ƙarasa tana cewa, ke lafiya kuwa? Salima ta ce, sanyi nake ji. Hajara ta yaya bargon ta kai hannu jikinta ta ji zafi rau. Alamar zazzaɓi ya rufe ta. Ga idanunta sun nuna ta ci kuka ta gode Allah. Hajara ta ce, sannu, me zaki ci na dafa miki? Ta ce, ba komai. Hajara ta fice, bata ce komai ba. Cikin hanzari ta dama kunu, ta ɗauko maganin nan na jiya ta nufi ɗakinta ta ce, tashi ki sha kunu. Salima ta tashi ta karɓa. Sai da ta shanye ta sannan Hajara ta bata maganin ta ce, kin ga wannan shine makamin zamana a gidan nan. Kullum nake sha, shi yasa Umma ta kasa lashe ni. Buɗe bakin ki ki saka a ƙasan harshen ki, yana narkewa kina haɗiye yawon, idan ya bi jikinki to fa kenan kin fi ƙarfin su. Salima ta tsaya tana jujjuya maganin a hannunta sai hawa ya zubo mata. Ta yarda da zancen da ake cewa su mayun ne, amma ko da take jin labarin maganin miyagu bata taɓa jin na asibiti ba. Haka ta yi shahada ta saka shi a ƙasan harshenta.
Sai da Hajara ta tabbatar ta gama shanyewa sannan ta fita tana cewa, "Bari na ɗora mana girki." Babu jimawa Salima ta ji sanyin zazzaɓin ya ƙaru sosai, sai kuma ta fara karkarwa. A hankali abin ya dinga gaba, ta dinga karkarwa, jikinta yana jijjiga ta ko'ina. Ta haƙoranta sai haɗuwa suke da juna. Sannan ta fara jin ciwon mara mai tsanani. Har wani nishi ne yake zuwar mata kamar na mai haihuwa. Hajara ta kasa girkin ta je ta leƙa Salima. Nan take ta saki murmushin jin daɗi ganin ta kace-kace a cikin jini. Ta ƙarasa ta tsaya a kanta tana kallon ta cikin jigata. Salima ta ce, "Anta Hajara, ki taimaka min, zan mutu, mara ta ciki, don Allah ki taimaka min." Hajara ta ce, "Ai da ma na faɗa miki, gashi sun riga sun lashe ɗan ashe." Ta fice har da rufe ƙofar, sai kuma ta kasa tafiya, ta tsaya tana leƙanta ta windo. Salima ta sha wahala sosai da dinga kiran mutanen gidansu, ko sau ɗaya bata ambaci Umar ba saboda yanzu tsoron shi take. Ta samu ciwon maran ya lafa, sai karkarwa da bata gama sakinta ba. Ta tashi da ƙyar tana duba jikinta da gadon baki ɗaya. Hawa ya zubo mata don ta san shikenan ta rasa cikinta. Sai a lokacin Hajara ta shigo ta yi alamun razana tana kallon ta tace, "Salima, me zan gani haka?" Salima ta rushe da kuka. Hajara ta ce, "Subhanallah, tashi ki gyara jikinki mu tafi asibiti." Salima ta tashi sai jiri ya ɗebe ta, ta kusa faɗuwa. Hajara ta tare ta, ta riƙe ta, ta kai ta banɗaki, ta gyara mata jikinta tas, ta yi mata wanka, ta ciro mata kaya ta bata ta saka. Ta dawo ta gyara mata ɗakin, ta zauna da ita a bakin gado, ta koma kicin ta haɗo mata shayi mai kauri. Ta sha, ta zubo mata abincin da ta dafa ta ci. Sannan ta zauna ta ce, "Sannu Salima." Ta ce, "Yau wani gode anti." Hajara ta ce, "Kin ga yanzu kake asibiti, idan muka je duk tambayar da za a miki, kar ki sake ki ce kin sha wani abu, kar ki ce kin sha maganin nan, don ƙarshe za a tambaye ki na menene. Kin ga ko daga nan zance zai fito Umar ya ce kin laƙa masa zargin maita. Kin san shari'ar maita ba ta mutuwa dai ko?" Salima ta ce, "Na sani." Ta ce, "To don haka ko me za a yi ki ce baki sha komai ba, kuma kar ki ce bayan fitar Umar na baki kunu, ki ce sai da abin ya faru na baki abinci." Salima ta jinjina mata kai. Ta ce, "Abu na gaba, ki ja baya da Umar. Idan kika ga yana yawan shashafa jikinki, to wallahi ki fara lissafa kwanakin mutuwarki. Kar ki yarda ya dinga yawan taɓa ki, yana taɓa ki kice baki da lafiya." Hajara ta ja ta suka tafi asibiti. Da yau likita bayanin komai, aka shiga da Salima don a duba ta. Sai a lokacin ta kira Umar a waya. Suka gaisa a sanye, ta ce, "Muna asibiti fa tare da Salima." Ya ce kamar an buga masa guduma ya miƙe tsaye, ce, "Menene ya same ta?" Ta ce, "Kawai na leƙa ɗakin ta ne na ganta kwance cikin jini tana ta murƙususu." Umar ya fara jero salati, ta ce, "Ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, ƙila cikin bai zube ba. Ina jira dai na je yadda za su ce." Ya ce, "To ina Umma, kuna wani asibitin?" Ta ce, "Ai ni gaba ɗaya ruɗewa ne ma, shi yasa ban yi hanzarin faɗa mata ba, kuma ma bana so hankalinta ya tashi wallahi. Da na faɗa masa inda suke ya taho hankali tashi." A sanda ya ƙaraso har an tabbatar da zubewar cikin, jikinsa ya mugun sanyi kamar an zare masa laka. Hajara ta miƙa masa takardar scanning ɗin tana ba shi haƙuri. To masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin wannan littafi da muke karanta muku na Bilan Silab, nake mai cewa bisalam, mun gode.